Ne da Allah ya zaɓa ya tsarkake shi kuma ya sanya a yi mai bauta a wurin, duniya ta taho gare shi. A yanzu sai ka ji ana cewa miliyan 5 ya haɗu a wannan guri, mutum miliyan 5. Wani lokaci ma ka ci an faɗi sama da haka, wanda a tarihin duniya babu wani taro mai iya tara mutum miliyan 5. Babu wani taro mai iya tara mutum miliyan 5. Kuma bayan an tara mutum miliyan 5, kowa yana harkokin shi cikin ƙiftawa da bismillah ɗaya ana tada iƙama. Masu ɗawafi za su dakata su daidaita sahu, masu hira za su dakata su shiru, masu cin abinci za su naɗe su adana shi a shiga a daidaita sahu, masu shigowa za su tsaya, kowa da kowa ba tare da aikin 'yan sanda ko waɗansu sojoji ko kowa ba. Zuciyar da kanta saboda ta'azimin wannan gida za ta natsar da kanta, ta yi sahu-sahu, a yi sahu-sahu, a yi sallah. Ba a jin muryan kowa sai limami kaɗai. Limami ɗaya rak, shi kaɗai ne zai yi karatu, kowa yana sauraron shi. In yayi wala dhalin a amsa amin, don mutum miliyan 5 cikin natsuwa da ladabi. Duk wannan turereniya da matsatsi da takura da rashin numfashi ba wanda yake daidaita su sai wannan ta'azimin nan da ake ma wannan gida da aka jingina ga Allah, gidan Allah. Wannan yake ba su khushu'i da ƙarfi a zuci. Cikin ƙanƙanin lokaci an natsu a yi sallah, in raka'a huɗu ce a yi hudun nan, in uku uku, in biyu biyu, cikin natsuwa. Ana idarwa an baka dama, mai ɗawafi ci gaba, mai cin abinci ci gaba, mai komai ma ya ci gaba, mai fita ya fita, mai shigowa ya shigo. Amma lokacin nan an natsu da ake sallah, wanda tarihin duniya bata taba ganin wani taro mai kama da haka ba ma. Ko mutum miliyan 1 ne za su taru, sai gwamnatin tarayya ta shigo ta hidima. A hakan za ka ji labarai marasa daɗi, a hakan ai ta jawabi wasu ba sa ji, saboda babu wannan girma da ihtirami a zuci. Amma nan kwa miliyan 5 ba wanda zai shigo cikin natsuwa, kowa ya san abin da ya dace saboda girman wannan gida. To nan ne malam ya kawo mana ƙarshen wannan jerin aya, sai ya shiga aya ta gaba: wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billah wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umati'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Har yanzu ana maganan Ibrahim alaihi salam, imamancin shi bayan da ya karɓi wannan matsayi, ko kuma na daga cikin dalilai na cewa ya cancanci wannan matsayi, shine lokacin da yake cewa wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ya zamo amintacce. Duk shugaba yana neman alkhairi ga mutanen shi. Mun ji da aka zaɓe shi imami ga mutane, sai ya ce wa min zurriyyati, ba ni kaɗai ba, a sanya a'imma da dama cikin al'ummata masu tahowa. Ya nuna zuciyar shi na nan haɗe da al'umman nan tashi, yana son alkhairi gare ta. Amma ga wanda ba su da rabo sai su ga Ibrahim sharri yake son su da shi, saboda ya tsarkake gidan daga shirka, su kuma shirka suke so su yi, shi kuma ya tsarkake daga shirka. Don haka dukkanin mai wa'azi dole ya san haka Allah yake sanyawa, yana son alkhairi ga mutanen shi, su kuma suna son sharri gare shi. Haka nan duniya take tuntuni, ba za ta canza ba don kai ne, bayan ka ba za ta canza ba don wani ne, haka nan za ta ci gaba da tafiya, haka Allah ya so ta gudana. Don haka duk mai wa'azi, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin adu ko min al-mujrimin ko shayatin al-insi wal jinni, duka aka sanya ma duk mai wa'azi annabawa makiya, su alkhairi suke so, Annabin Allah Ibrahim alkhairi yake so ga al'umman nan, shi yasa ya ce a sanya a'imma ma cikin zuriyar shi. Allah ya ce zai sanya, amma fa banda azzalumai cikin su. To nan ma sai ya roƙi alkhairi ga mutanen garin Makka, ka sanya ya zamo gari ne amintacce. Kun ga addu'ar shi ta tabbata. Shi yasa lokacin da wannan sarki mai giwaye ya taho da giwayen shi ya tada hankali, ya tada fitina, sai fitinar ta koma kan shi, saboda wannan gari ne amintacce, ba a faɗa ce. Shi yasa wasu daga cikin shugabannin ƙasashe ma a wannan zamanin da suka yi himma za su yaƙi garin Makka saboda ƙiyayyansu ga sarakuna, sai Allah ya tarwatsa su duka, ba su ba labarinsu. Kuma gari ne amintacce, duk wanda ya nufin garin da mugun abu kan shi yake dawowa. Kuma mun gode Allah da ya danka garin hannun muwahhidai, hannun masana tauhidi, hannun masana tauhidi su suke riƙe da garin. Alhamdulillah, suka hana a yi shirka, suka kora shirka, suka ci gaba da tsarkake wannan gari da wannan gida daga shirka. Saɓanin mutanen Surur, mutanen Muntada, wanda suke iddi'a'in salafiya, amma a lokaci guda kuma ga shugabansu wanda ya assasa su ya yi rubutu da hannun shi, ba tilasta shi ba, ya kira waɗannan malamai da tsawagit, wai masu cewa tauhidi, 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 tauhidi. Bayan Bush a ɗagutanci, sai jama'an shi, sai kuma sarakunan ƙasashen Larabawa da jama'ansu, sannan sai malamai masu cewa tauhidi, tauhidi. Kai canka kuma kai can maganar nan taka, muna Allah wadai da ita. Mutumin da yake da jara'a ya iya gaya ma malaman tauhidi wannan, ina imanin ka ɗan uwa, ka zo wai kana difa'i kan shi? Bai faɗa ba ne, ƙarya aka mai komi. Shi yasa mu ba mu gushe ba muna inkari ga Sururiya, tun da dama shine Muhammad Surur Zainul Abidin, shine mai wannan aƙidar, ya assasa ƙungiyar shi kuma ya sanya mutanen shi suna raya ƙungiyar, suna da'awa ƙarƙashinta. Kuma abin takaici, ta shigo mana ƙasa nan Najeriya da sunan salafiya, ta yada abin da Muhammad Surur yake bazawa. Ba mu ji an fito ana inkari akan aƙidar Muhammad Surur ba, ba mu ji an yi inkari akan aƙidar Muntada ba, sai dai kare ta ake, saboda tana da daloli, duk wata ta baka dala 200, da wannan za ka siyar da lahiranka da duniya, ka kasa tsayawa ka gaya wa mutane tauhidin gaskiya. Tauhidi a wurinsu hakimiyya, sai aka saɗaɗo kawo hakimiyya ɗan adaki mahukuntan ƙasar musulmi. Hakimiyya shine tauhidi. A duk wanda zai maganan tauhidi ya maganan ɗagutu na mulki, kafiri ne, a ƙwace mulki hannun shi da ƙarfi, to wannan yana da tauhidi a ta'arifin su fa. A ta'arifin malaman sunna kuma wannan ba kawarije ne, wannan ba kawarije. Shi yasa makarantu biyu ne mababbanta, ba makarantu ne iri ɗaya ba. Don an sa musu suna kowa ya ce salafi, ana salafi, ana salafi, iddi'ai ne ai. Da'awa in lam yuqima alaiha bayyinatun fa ashabuha adiya'u, har sai ka kawo dalili akan haka, amma ba iddi'ai da baki ba. To da'awar Sururiya da ta cika ƙasar nan da sunan salafiya, irin ta kenan, abin da take kai kenan. Shi yasa mu ba mu tare da ita. Shi yasa zaka ji suna yaban Usama bin Laden, saboda duk tafiyar ɗaya ce. Suna yaban Sayyid Qutb, saboda duk tafiyar ɗaya ce. Mu ko fa me muke faɗi kan Usama da Sayyid Qutb? Cewa muke waɗannan batattu ne masu ɓatarwa, ba mu tare da su ko ta wani gefe, ta siyasa, ta mu'amala, ta aƙida, ba mu yadda da abin da suke kai ba, domin ba malamai ba ne akan sunna.
Ba malamai ba ne akan sunna da iyalansu duka yi kiyasinsu, irin al-Ikhwanul Muslimun, duk akan wannan fikirar suke tafiya. Sun saba ma sunna da ahalinta. Amma rashin sani, mu a Afirka nan sai an ci an cinye an yi kashin shi muke tsinta a jikin bindi, saboda mu ne bindin al'umma. Sai an gama komai muke sani. Shi yasa yanzu mutane za su yi mana inkari, amma gobe da izinin Allah za su gane daidai. Yanzu za su yi inkari saboda rashin sani, amma gobe za su gane. Irin wannan aƙida ta sururiya ba aƙida ce mai kyau ba, ta Ahlus sunna ba ce. Kuma wanda suke tare da ita sun yi iƙirari da bakinsu, uqsimu billah, da bakinsu sun gaya mani fuska da fuska, sun san ba daidai suke ba. To ku bar su mana. A'a, ba za ku iya barin su ba. Me danƙon da ya riƙe ku? Dala ce, dala ce. Kowa ya sani. Malami daga Jami'atul Islamiyya ya faɗi wannan da bakin shi, da bakin shi. Sauti na nan, kowa na da shi. Ya faɗa, ya ce da'awar salafiya a Nigeria, lecturer a Jami'atul Islamiyya ta Madina ya faɗa ɓaro-ɓaro, ya ce muntada ce take zuwa ta ba ɗalibi dala 100 ko 200. Sun ma ɗaliban nan magana, amma ɗalibai suka ce to ai ba mu da sana'a, ba mu da sana'an yi, to in ba mu yi ba ya za mu yi mu ciyar da iyalanmu da 'ya'yanmu za su tozarta. Ba ni na faɗa ba, malaminsu ya faɗa, malaminsu ya faɗa. Ga shi nan kowa yana gani, bidiyo ne ma da hoton shi, yana faɗi ɓaro-ɓaro, kuma sananne ne, an san shi. Don haka yana da kyau mu fahimci yanayin yadda da'awa take gudana, yadda da'awa take gudana da fa'ida sanin wannan. Ala ayyi halin, Ibrahim alaihi salam yana sha'awan alkhairi ya zo ma mutane shi. Shi yasa duk in abu ya zo sai ya ce da mutane na alkhairi nan ma, ya ce garin nan na Ka'aba ko na Makka ka sanya shi ya zamo amintacce, ya zamo amintacce. Ya roƙan ma wannan gari ya zamo amintacce, baladan amina. Sannan kuma warzuq ahlahu, ka azurta mutanen wannan garin ma, ka zo musu da arziki, mina samarati, na yayin itace. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah ran lahira a cikin su, ka azurta shi. Allah yana da ƙa'ida ta rayuwa da ya sanya ta gudana a bayin Allah. Yanzu numfashi da arna da musulmi da maguje da kowa da ɗan bid'a, kowa zai shaƙa. Ya saki wannan ga kowa da kowa. Haka arziki, arziki bai ƙayyade shi ga musulmi da imani kawai ba, kowa ma ya shaƙa, kowa ma ya samu. Ya saki arziki kowa ya samu, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, duk kowa ya samu, na abin duniya ne. To annabin Allah Ibrahim a baya can ya roƙan mana mu ma a zuriyar shi mu samu imamanci, jagoranci, sai Allah ya ce ya ƙayyade ga imani kawai, ga wanda ya imani kawai. La yanalu ahadu zalimina, su wanda suke zalimi ba su samu. Don haka annabin Allah Ibrahim a nan gurin sai ya saki abin a haka, cewa waɗannan masu imani da ba su zalunci kansu ba, ka ba su arziki. Sai Allah a nan kuma ya ba shi ƙa'ida yake cewa ƙala wa man kafara, har ma wanda ya kafirta a nan mun saka mishi wannan arziki, mun saka mishi arziki har da kafiri a nan duniya ya samu rahama, ya sha iska, ya sha ruwa, ya ci abinci, ya ƙoshi, ya bacci lafiya lau, duka ya samu lafiya kuma a jikin ya ciwo a bashi sauƙi ya warke. A nan duka an saki arziki ga kowa, amma fa umatti'uhu qalilan, a nan duniya zai rayu ne ɗan kaɗan, duk da za a ga yana jin daɗin shi yana walwala, amma rayuwar ɗan kaɗan ne. Dama an gaya ma annabinmu cewa kada waɗannan wanda suka kafirta, la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil biladi mata'un qalil. Waɗanda suka kafirta cikin gari Suna shiga motocinsu manya, su sanya tufafinsu yadda suke so, su shiga manyan gidaje, su auri matayensu yadda suke so.